Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kama muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Ciwon Rai, wallafar Abdullahi Hassan Yarima. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ci. Mota ta musamman da direba mahaifin Maimunatu ya ware dan ake ɗan zagayawa da Nuraini daga lokaci zuwa lokaci, kamar yadda likitan ƙwaƙwalwa ya bayar da shawara. A bayan mota yake zaune yayin da Falmata ke zaune kusa da shi tana jansa da hira. A wasu lokutan takan yi shiru idan ta fuskanci baya son yin magana. A wani yammaci ne direban ya tuka su zuwa wani katafaren kanti kamar yadda Falmata ta umarta. Zo ka raka ni miyo siyayya. Falmata ce ta ce da Nuraini bayan da direba ya ajiye motar a wajen da aka tanada domin ajiye motoci. Bai yi gardama ba, tare suka nufi cikin kantin yayin da take gefensa. Wannan kanti sunansa Sahad. Sahad ya nanata sunan. Ka tuna nan muke zuwa mu yi siyayyar kayan shayi? Bai ba ta amsa ba sakamakon jerin maganganu da ya ji na bujirowa a kwalkwalwarsa. Ki shirya mu je sabon Sahad ɗin da aka buɗe. Me za ka siya min idan mun je? Duk abin da kike so mana. Ko da ko alawar ƙauna ce, har ma da biskit ɗin bege. Nuraini, kiran sunansa da taina ya dakatar da shi daga bujurowar muryoyin da ke ƙoƙarin tuno masa da abin da ya kasa tunowa. Tunanin me kake yi? Ba komai. Ta san da komai. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Shin muryoyin da ke bujiro masa muryoyin suwaye? Nuraini ya tambayi kansa. A lokaci guda ya soma ƙoƙarin bambance muryar namiji ta mace. Daga bisani ya fara zargin muryar namijin kamar muryarsa ce. Sai dai ba shi da tabbas shin muryar macen ta wace ce? Ba zan iya tunowa ba. Yayin da suka shiga cikin kantin ne Nuraini ya tsaya turos, kamar wanda aka nuna wa bakin bindiga, yana da tabbacin cewa ba bakon waje ya shigo ba. Shin labari ake bashi? A'a, ya taɓa zuwa, wataƙila ma ba sau ɗaya ba, kuma yana kyautata zaton ba shi kaɗai ne yake shigowa wannan waje ba, suna da yawa, su biyu ne, su uku, to a yaushe suke zuwa ko kuma suka taɓa zuwa? Duk irin abubuwan da ya saba siya na kayan maƙulashe ta dinga tattarawa. Zaɓa abin da kike so, duk abin da ka zaɓar min ina so. Kada fa na zaɓi alawar da za ta sa ki ciwon ciki, ko ka zaɓa ba komai, tunda tare za mu yi ciwon cikin. Tunawa ya kuma yi da wasu maganganu, amma ya kasa gane ma'anarsu. Washe gari direba ya kai su gidansu na ainihi. Falmata ta kula tun sa'ilin da suka shigo cikin wannan unguwa daga Nuraini na ta faman kalle-kalle. Tana sa ran wannan ne matakin ƙarshe da zai kai Nuraini ga warkewa. Tun a ƙofar gida ya tsaya gami da wata nutsuwa. Ke kullum ba kya gajiya da rako ni ƙofar gida? Ya za na gaji da yi wa mijina hidima? Hidimomin naki sun yi min yawa. Wannan ne dalilin da ya sa san kike yawa a cikin zuciyata. Riƙe masa hannu ta suka shiga cikin gidan, bayan da ta buɗe ƙofar ta hanyar yin amfani da makulle. Suna shiga falon gidan ƙirjinsa ya buga da ƙarfi, tabbas ya san nan wajen, amma yaushe? A zahiri, a tunani ko kuma a mafarki? Kujerar tafi kowace girma ya ƙura wa ido, ganin sa a zaune akan kujerar yayin da wata ke zaune a kusa da shi. Idan ina tare da ke ba na son yin komai, ni ma haka. Zama da ke yakan rage min duk wani zafi da ke cikin raina. Daɗin kalamanka sun fi komai tasiri a zuciyata. Kirjinsa na ci gaba da bugawa da sauri-sauri, ya nufi inda ya ga wani tangame man hoto, hotonsa ne shi da wata. A'a, Ba wata bace, wacce suka zo tare ce, wacce ke ikirarin matarsa ce. Kallon hotonki kaɗai kan tafiyar da dukkan damuwar da ke cikin zuciyata. Amma ai kafi ni iya ɗaukar hoto. Kina nufin na fi ki kyau a hoton nan? Shakka babu, ban yarda da wannan batun ba. Zo mu je ɗaki, in ji Falmata. Sai dai kafin su shiga ɗakin ne ya hangi ɗakin dafa abinci. Yau me kika dafa mana ne? Abinci na musamman. Kullum dama girkin ki ai na musamman ne. To ai na yau ya bambanta da sauran lokuta. Dafa kafaɗarsa da ta ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa. Sai a lokacin ta kula da gumi ya soma keto goshinsa. Bar na ɗebo maka ruwa ka sha. A tsaye a wajen ta bar shi bayan wasu sakanni ta dawo riƙe da kofi mai ɗauke da ruwa. Ba shi ruwan ta ya kurɓa. Idan ina tare da ke komai na duniya kan yi min daɗi. Ina sa ran na fi kowace mace dace da miji. A aini na fi dacewa? Na fi ka sa'a. To mecece hujjarka? Saboda ko ruwa idan kika ɗebo min da hannunki sai in ji ya fi kowane ruwa daɗi. Da suka shiga cikin ɗakin ne ya kalli gado. Kin sace min zuciyata. Ina kika kai ta? Na haɗa da tawa. A wani dalili? Saboda ni da kai mun jima da zama abu ɗaya. Kin taɓa ganin inda aka haɗa ɗaya da ɗaya sannan kuma aka samu ɗaya? Yana shiga cikin ɗakin wasu muryoyi suka dawo. Haka dai Nuraini ya ta sauraron muryoyi na musamman, hira wani ɓangare na ƙwaƙwalwarsa, sai dai babu wani hoto da majigin ƙwaƙwalwar tasa ke nuna masa, balle ya gane ko su wane ne ke yin hirar da kuma sa'ilin da suke yin hirar. Nuraini ya gamsu cewa muryoyin nan na da alaƙa da wani abu da ke binne a sashi mafi duhu da ke can cikin ƙwaƙwalwarsa. Falmata ta jima tana tunani game da miyagun da ke barazana ga rayuwar mijinta, waɗanda ta yi imanin cewa su ne ummul aba'isin ɗin kasancewarsa a cikin wannan yanayi da yake ciki. Shin sun haƙura sun ƙyale shi ko ko jira suke ya warke kafin su binne shi da ransa? Likita, ni fa abin na bani tsoro, in ji Falmata. Duk wani abu da ya ce na yi da zai dawo da tunanin Nuraini, na riga na yi, kuma ina mai ci gaba da yi, amma duk a banza. Sai yayi kamar ya dawo daidai, da zarar na yi masa tambaya sai na ga ashe babu abin da ya tuno. Likita, anya kuwa akwai alamun nasara? Ƙwarai kuwa, tunda yanzu har yana iya tunawa da rayuwarsa a makarantar gaba da firamare, to da sannu za a waye gari kwatsam ki ga ya dawo daidai. Abin ne fa sai dai a hankali, kamar yadda na bayani tun a kwanakin baya, kuma kamar yadda kika gani. A yanayin da ake ciki rayuwarsa ta ƙuruciya zai fi yawan tunawa. Wannan ne dalilin da ya sa bai manta da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa ba, zai iya tunawa da abokansa na yarinta. To amma likita, ka ce ba za a iya kiran yanayin da Nuraini ke ciki da sunan hauka ba. Shin za a iya kiransa da sunan mental disorder? Abin da kika kasa ganewa, akwai bambance-bambance tsakanin irin waɗannan abubuwa da kike ambata. Za ki ga mutum yana gudanar da al'amuransa saɓanin yadda sauran mutane suke yi, amma duk da haka yana tunani mai kyau, har ma yakan iya gudanar da hukunci na hankali akan wasu al'amura na rayuwarsa. Kawai dai a wasu lokutan yanayin halayensa da yadda yake gudanar da tunaninsu kan ɗan saɓa da ƙa'ida ta hankali. Akwai rabe-rabe da dama a ƙarƙashin waɗannan abubuwa waɗanda suka haɗar da yanayin da mutum kan haɗu da rashin hutu da kwanciyar hankali, yawaita miyagun mafarke-mafarke, yawanci masu haɗuwa da irin wannan matsalar tun suna yara an tauye musu haƙƙi, sun haɗu da takurawa da huƙuba ta rayuwa. Akwai kuma dissociative reaction, shi kuma yanayin ya zarce na farko, domin mutum kan aikata abu ba tare da ya san yayi ba. Sannan kuma akwai conversion reaction, yawanci abin da ke janyo wannan shine yawan tunani game da wani mummunan al'amari da mutum yake tsoron zai faru, ko kuma wani abu da ya riga ya faru. Akwai kuma yanayin da zaki ga tsoro babu gaira babu dalili ya addabi rayuwar mutum. Sannan akwai depressive reaction, yanayin da tsabagen damuwa mutum zai fara ƙoƙarin kashe kansa. Akwai kuma yanayin da mutum zai ke yawan kokonto a al'amuransa, yawan tsammani da zato. Duk waɗannan al'amuran da na jero miki ana iya yin maganinsu idan aka bi wasu hanyoyi na musamman. Akwai ɓangaren irin waɗanda suka haɗa da cututtukan ƙwaƙwalwar da ake ganin ba a warkewa ga baki ɗaya, sai dai a samu sauƙi. Amma ga ɓangaren abin da ke addabar Nuraini ba shi da alaƙa da duk bayanan da na miki. Rashin lafiyarsa da aka fi sani da mantuwa zai iya warkewa a koda yaushe kamar yadda ne miki bayani tun a can baya. An ci sa'a ma da ba ɗaya mantuwar ba ce wacce mutum zai ke manta duk wani abu da zai faru nan gaba. Don haka ki kwantar da hankalinki, da ikon Allah Nuraini ya kusa warkewa. Nuraini dai ba mahaukaci ba ne. Shin wannan ne dalilin da ya sa Tun a asibiti kuka ajiye jami'an tsaro suke gadin Nuraini? Duk waɗannan mutanen da nake yawan gani da jami'an tsaro kullum da nake gani a gidan nan, kun ajiye su ne don suke gadin Nuraini? To a gaskiya gara ku sallame su don babu wani abu da za su iya yi. Akwai abin da za su iya yi mana, tunda wasu na barazana ga rayuwarmu. Wasu? Su wane ne? Abin sirri ne kuma ba shi da alaƙa da likitanci. To amma tana ganin sun yi sabon da za ta iya ba shi labari. A gurguje ta ba shi labarin halin da Nuraini ya shiga tun daga daren da ya fara dawo mata a burkice har zuwa daren da aka bugo mata waya aka sanar da ita labarin hatsarin da ya yi. Ta kula da nutsuwa ta musamman da likitan ya yi a lokacin da take ba shi labarin, yakan yi mata tambaya daga lokaci zuwa lokaci. Bayan da ta gama ba shi labarin ne ta ga yayi shiru tsawon wasu mintuna kafin ya ce da ita, ina son mu je asibiti a sake ɗaukar hoton ƙwaƙwalwar Nuraini. Falmata ta yi mamakin alaƙar wannan labari da kuma abin da likitan ya faɗa. Kwanaki 7 tsakani, likita Usman ne tare da Falmata zauna kan kujera cikin falo na gidan suna masu fuskantar juna. Ya ce mata akwai wani bayani zan yi miki mai yiwa ya girgiza tunaninki. To wani bayani ne wannan kuma? To da farko dai kafin na yi miki bayanin ina son ki ƙara bani labarin yanayin da Nuraini ya shiga kafin ya haɗu da wannan matsalar. Kada ki ɓoye min komai, ki bani labarin cikakke. Da farko Falmata shiru tai, tana tunanin shin likita zai iya yin maganin 'yan mafiya to ta wace hanya? Kamar yadda ya buƙata cikakken labarin ta bashi da dukkanin abin da za ta iya tunawa, har irin yadda ta dinga zarginsa da farko. Akwai wata cuta mai kama da ta hauka wadda mutum zai ji tamkar wata girgizar ƙasa ce ke faruwa wani ɓangare na ƙwaƙwalwarsa. Ana tunanin wani likitan ƙasar Jamus ne ya fara gano ita wannan cutar. Sunan mutumin Emil Kraepelin. Ya yi bayani akan alamomin da ke danganta mutum da wannan cutar, amma akwai wani likitan mahaukata ɗan ƙasar Swiss mai suna Balkula wanda ya ƙoƙarin yin bayani dalla-dalla na sunan da wancan likita ya ba wannan cuta a shekarar 1911, a yanda ya ce sunan wannan cuta an samo su ne daga harshen Girkanci, wanda ya fata fassarar cewar taɓarɓarewa. Pen na nufin zuciya ko ƙwaƙwalwa, ma'ana da ma'anar kalma a dunkule taɓarɓarewar tunani. Daga bisani an yi ƙoƙarin fassara ita wannan kalma tare da bata wasu sunaye daban-daban. Ita wannan matsala tana shafar mutum ɗaya a duk cikin mutane 100. Akwai wasu alamu da ke bayyana idan mutum na da wannan matsalar. Daga cikinsu akwai delusion. Wannan wani imani ne da zai fara shiga zuciyar mutum. Mutum kan fara zargi mara tushe, yakan yi tsammanin cewa gungun wasu mutane na ƙoƙarin hallaka shi. Yakan zargi jama'a da karanta abin da ke ɓoye a cikin zuciyarsa. Daga nan sai ya soma ƙin yarda da kowa, ya shiga ɓuya saboda tsammaninsa kowa so yake cutar da shi. Kwatankwacin yanayi na farko da Nuraini ya fara shiga, sai kuma hallucinations. Mutum zai fara yin muryoyi iri daban-daban a ƙwaƙwalwarsa, zai fara ganin abin da sauran mutane ba sa iya gani. Zai ke jin sanyi a lokacin zafi ko kuma yake jin zafi a lokacin sanyi. Zai ke tsorata a yanayin da babu wani abin tsoro, irin da yanayin nan da Nuraini ya sha komawa gida a ciki. Sannan akwai bizarre behavior. Sannan akwai yanayin da mutum zai riƙa yin maganganu marasa ma'ana. Likita, kana so ka ce min babu wasu mutane da ke barazana ga rayuwar Nuraini? To idan akwai, ina suke? Kin taɓa ganin su? A bayanan da kika yi min da kuma bincike na musamman da na yi akan hoton kwakwalwar Nuraini da aka sake ɗauka, na gano alamun kamuwa da wannan cutar. Kana nufin kasa ƙarasa tambayar ta yi sakamakon yadda al'amarin ke neman rikita mata tunani. Amma lokacin da Nuraini ya bugo min waya, ya ce na ɗauke Naufaliya mu bar gida. Na ji an soma ƙwanƙwasa ƙofar gidan, kuma bayan nan wata mota ta yi ƙoƙarin kaɗe ni yayin da nake ƙoƙarin kula da wata mota da ke yawan bina. Me za ka iya cewa game da wannan? Tunda waɗannan abubuwan na zahiri ne, ba Nuraini bane ya ban labari. A likitance akwai wani irin yanayi wanda idan mutum na cikin irin wannan yanayin, kowa yakan yi tsammanin cewa tana ɗauke da juna biyu, har ita kanta, domin duk wasu alamu na macen da ta ɗauki ciki kan bayyana tare da ita. Al'adar ta kan tsaya, cikin ta kan soma tasowa, amma kin san cewa idan aka gwada jininta a asibiti ko kuma aka ɗauki hoton cikinta ba za a ga komai ba. Saboda me? Saboda zahiri ba cikin ne da ita ba, kawai ta shiga cikin wani yanayi ne saboda matuƙar ƙaunar haihuwa da take yi. To ke ma saboda tsabagen yarda da abin da Nuraini ya faɗa miki, zai iya sa ki ji an ƙwanƙwasa gida, ko da kuwa zahiri babu wanda ya taɓa ƙofar. Zai iya sa ki yi zargin wasu na biye da ke, ko da kuwa babu wani mai binki. Ƙoƙarin kaɗai nufi aka da mota, wannan ai ba baƙon abu bane, mai yiwuwa sitiyari ne ya ƙwace masa, ganin bai kaɗe ki ba ya sa ya yi tafiyarsa.
Shiru Falmata ta yi ta kasa cewa komai tsawon wasu mintuna bayan da ta yi gwauron numfashi ta ce, "To me ke jawo ita wannan cutar?" To, wasu gadonta suke yi, amma takamaimai babu wani cikakken bayani na abin da ke janyo ta. To ta wace hanya ake maganinta? Baya ga wannan cutar akwai wasu matsaloli masu alaƙa da ƙwaƙwalwa waɗanda har yanzu ana bincike akan hanyoyin magance su, amma akwai yiwuwar idan ƙwaƙwalwar Nurain ta dawo daidai ya iya warkewa. Tabbas, babu tabbas. Wani abinci ne wannan mai daɗi haka? A wani dace Nurain ya tambayi Falmata a yayin da yake cin abinci. Abincin bare-bari ne. Abincin bare-bari? Eh. Sunansa Burabusko. Ka tuna da kusan kullum suna dafa maka? Dakatawa ya da taunar abincin sakamakon wasu muryoyi da suka so mahira. Abincin bare-bari ya fi kowane irin abinci daɗi, amma fa kada ki ce santi nake yi. Ba santi nake yi ba, kawai dai daɗin abincin ne yasa. Ya ka daina cin abincin? Bar na zo mu ci tare. Zama ta a gabansa ta sa hannu a cikin kwanan. Hakan ne ya ba wasu muryoyi damar bujurowa a kwalkwalwarsa. Idan ni kaɗai nake cin abinci, san bana ƙoshi. A lokuta da dama san bana iya cin abinci a wani wajen. Saboda me? Saboda girkin ki ya bambanta da na sauran mata. Sai kuma babban dalili saboda ina son mu zauna muke cin abincin tare da iyalina. Har yanzu muryoyin ne babu hotuna, sai dai wannan karan akwai duhu-duhun mutane a wani ɓangare na kwakwalwarsa. Ba wanda ya gane a cikin mutanen, sai dai yana kyautata zaton da shi a ciki. A daren ne ya farka a gigice tare da yin wani firgitaccen ihu, kasancewar Falmata na kwance akan wani ƙaramin gado da ke kusa da gadon nasa yasa ko kwakwaran motsi yayi ta kan farka balle kuma ya ƙara. Bai taɓa ƙwalla ƙara ba sai yau. Falmata na farkawa ta tashi ta koma kusa da shi ta fara karanta duk addu'ar da ta faɗo bakinta. A ciki kuwa har da addu'ar shiga ban ɗaki. A sauran lokutan baya yawanci idan ya farka a firgice daga bacci, ko da ta kusance shi da niyyar yi masa addu'a ko kai masa tallafi, tare ta yakan yi, baya bari ta je kusa da shi. Amma mamakin ta yau sai ta ga bai hana ta ba. Kamar ƙaramin yaro ya ta tsorata, sun ɗan jima haka ta kira sunansa cikin sassanyen murya. Na'am, ya maida da in'ina, akwai alamun razana a cikin muryarsa, tana iya jin ƙarar bugun zuciyarsa daga inda take. Duk gumi ya game masa jiki, mai yiwa wani mugun mafarkin yayi, ta raya a cikin ranta. Yunƙuri ta ɗanyi baya, amma sai ya ce ka ta tafi ta bar shi. Ta ce masa fitila zan kunna, ba na son ki tafi ki bar ni. Wannan maganar da ya faɗa ce ta sa Falmata yin tunani ko ƙwaƙwalwarsa ta dawo daidai. Ni ma ba zan tafi na barka ba. Kin yi min alƙawari? Eh, na yi maka. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da kuwa Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.